Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Littafin Dr. Muhsin kashi na 33. Bismillahir Rahmanir Rahim. Cike da takun mazantaka ya fara taka zuwa faɗin Hajiya Kaka. Ba kowa a falon sai ƙaran fanka da AC da suke kaɗawa. Bedroom ɗin ya nufa da sallama ɗauke a bakin shi. Tsohuwar amsawa tai tana kallon shi. Daidai ya shigo ɗakin, saman gadon ya zauna yana cewa, "Tsohuwa mai ran ƙarfi, kin tashi lafiya?" Sai da ta aje kwaf ɗin da ke hannunta kafin ta ce, "Lafiya lau na tashi, sai ma ƙarfi na da ya ƙaru. Sannan wannan uban safkon da ka dako mana duk na menene?" Murmushi kawai yana duban kwanon da ke gabanta. Gadon kayan marmari a yanke saka ya ɗauki yankan kankana ɗaya. Sai da ya shanye kafin ya ce, "Ai wallahi kun san ba zan ƙyale ku ku huta ba har sai kun bani matana. Ina dalili haƙuri na kusa ƙarewa. Ku ko tausayi na ba kwa ji, ga yadda su Faruk suka yi ƙiba hankalin su kwance, ni ko sai roto nake yi kamar na yi ma sarki ƙarya." Maficin da ke gefenta ta cilla mishi ya fice da gudu yana dariya. Faɗin Ummi ya nufa, sai da ya yi knocking kafin Laila ta zo ta buɗe ƙofar. Da gudu ta ɗafe shi tana, "Oyoyo yayana, ina ka tafi na ta kewarka." Domin tun da suka dawo daga Sudan da Ummi bai ƙara shiga faɗin ba. Tana kafaɗar shi ya ƙarasa cikin falon, saman kujera ya zauna kafin ya zaunar da ita saman cinyar shi. "Auta, ina Ummi take? Bari na kira ta, tana kicin." Da gudu ta nufi kicin ɗin da ke cikin falon. Jim kaɗan sai gasu sun dawo tana riƙe da hannunta. Sai da ta zauna kafin ya ce, "Ummi, ina kwana?" "Lafiya lau. Ai na yi tunanin ba za ka dawo ba tun da ka tafi. Babu sanin kowa. Kai mai zuciya ko?" Shiru ya yi. A ran shi yana cewa, shikenan kullum ni ne mai laifi. To yanzu me ya dawo da kai? Nan ma dai shiru yana ƙara sadda kanshi. Maganar Daddy suka ji yana cewa, "Wallahi Ummin su ku fita a ido na in rufe. Duk kun bi kun taso ma yaron a gaba da takura da takura ko? To da ke da antin su da maman su Faruk, yau idan ba ku ba yaron nan matar shi ba ranku zai ɓaci. Haka ake yi? Ki duba ki ga yadda ya ɗan wuya. Ko haka aka yi muku ne? Ka kwantar da hankalinka mai son, insha Allah yau za ka anshi matarka. An ji masu Yusuf da kansu za su kai ta ɗakinka. Ni dai roƙona ka riƙe ta da amana, kana ji na?" Yana daga kafaɗar Muhsin ɗin. Cike da jin daɗi Muhsin ya ce, "Na gode Daddy, Allah ya ƙara ɗaukaka da nisan kwana." "Amin ya Allah." Cewar Daddy ya amsa bayan ya miƙe tsaye. A tare suka fito, ita ko Ummi ganin haka yasa ta koma kicin tana ci gaba da ayyukanta. A ranar da daddare misalin ƙarfe 8 da 'yan mintuna, Siyama tana ɗaki suna ta fira da Khadija da Safina. Sai dariya take kwasa. Shigowa su mama da Anti Hajara ya sa ta yi saurin haɗiye da tana wurga ido. Mama ta riƙo hannu tana cewa, "Ku tashi haka nan, hirar ta isa, sai gobe." Hanyar toilet ta nufa da ita cikin tsoro Siyama ta ce, "Mama, wallahi zazzaɓi ne a jikina, kaina yana ciwo, ga ƙuguna ya riƙe," tana jirjiya alamar ta sake ta. Cik mama ta tsaya tana yi mata kallon kin raina ne. Sumsun Siyama ta shiga toilet ɗin kafin mama ta bi ta a baya. Sauran kayanta Anti Hajara ta saka su Khadija kimtsawa a cikin wata turori. Ta sa suka kai cikin motar Uncle Yusuf. Ruwa ta haɗa mata masu turaren wanka na ƙanshi irin na Larabawa wanda Ummi ce ta bada gudunmawa. Haka ta tsare ta ta yi wankan. Siyama tana faman jin kunya, haka ta yi wankan ta gama. Wata bona ta turare ta kunna, haka ta sa ta ta tsuguna, turaren yana ratsa ta. Ta daɗe a haka kafin ta ƙyale ta. Tunda ta fito ake shirya ta, a goga mata wancan, a bata wancan ta shafa kafin aka kammala. Kwalliya Anty Hindatu ta tsara mata mai kyau. Suna cikin haka Ummi ta yi sallama tare da ƙarasowa ciki. Kula da ta shigo da su da wani dogon kof. Rukayya ta amsa suna gaishe da ita. Wai Allah. Ya haƙuri, yanzu mura nan bata ishe ni ba, ta abin ga sake ni ba wallahi. A hankali Siyama ta ce, "Ina yini?" "Lafiya lau daughter." Cike da zolaya Rukayya ta ce, "Gaskiya Ummi kina ji da wannan yarinyar naki. Irin wannan tsimi haka. Kada fa ya kassara mana ƴar ƙanwar tamu, dama ina ga lafiyar kula ballantana ta yi zawo." Suna dariya ita da Hindatu, ita dai Ummi murmushi kawai ta yi, sai Anty Hajara ta ce, "Gwamma dai ya kassara ta tunda ita bata san ciwon kanta ba." Saurin duba wayarta ta yi jin alamun ana kira, ganin sunan son yasa ta ƙara cewa, "Gaskiya Hindatu, wannan yayan naku sai a yi mai addu'a. Ya hana ni na huta. Yau idan aka bashi yarinyar nan to ni kaina na har na yi bacci da mai shari. Tun da ya zo yake faman kira na, aƙalla ya min kira ya kusan 30 a yau kaɗai." Dariya su Anty Hindatu suka saka suna cewa, "To anty kin ga laifin shi, ai wallahi ya yi haƙuri ma da wani tuni da kun damƙa mai. Amma shi bawan Allah don kusan yana da haƙuri shi yasa kuke ta gara shi. To ku sani sai ya rama a kanta." Ita dai Ummi fita falo ta yi jin kunya ta kama ta. Mama ma shiru ta yi, sai Anty Hajara ce ta ce, Yi min shiru marasa kunya. Kuma nan za ku nuna mana kun san yadda aure yake ko? Da haka suka kammala shirya ta. Gudar da Ummi ta dawo ta kawo, Anti Hindatu ta buɗa tana ɗorawa bisa cinyar Siyama. Ta gane abin take nufi, don haka dandanan ta fara raba ido. Ita kam ta gaji da wannan abin. So suke yi su kashe ta kawai. Ji ta yi Anti Ruƙayya tana yi mata raɗa a kunnenta. Dandanan ta fara ci da spoon ɗin. Kallon Hindatu ta yi, suka yi murmushi a tare. Ita ma Anti Hajara falo ta kama. Ta koma don ta fahimci akwai maganar da suke faɗa. Wa Allah wallahi. Ya Allah. Don ta fahimci akwai maganar da suke son faɗa wa 'yar ƙanwar tasu. Aiko kamar jira suke, suna ganin ta fita suka saka ma ƙofar ki kafin suka zauna a gefenta, ya zama tana tsakiyarsu. Sosai suka fara yi mata lectures da yadda za ta ba mai gidan nata kula, ita dai tana jin su duk kunya ta gama rufe ta. Kai ashe su masu Anti Hindatu ba su da kunya. Sai da suka saka ta cinye da huwar tantabarar tas ta shanye tsumin kafin suka ƙyale ta. Ji take kamar ta yi amai, amma dole haka ta daure saboda sun ce mata idan tana cin irin waɗannan abubuwan to ba za a yi mata komai ba. Ba zai yi mata komai ba, ita ko ta amince da haka, shi yasa duk abin da aka miƙo mata take saurin shanyewa. Sai ƙarfe 9:30 su Uncle Yusuf da Uncle Ahmad suka zo tafiya da ita. Aiko a nan Siyama ta fara ihun kuka ganin fa da gaske tafiya za a yi kai ta. Haka duk suka yi cirko-cirko a ɗakin Ummi ko tuni ta gudu faɗinta, sai su Anti Hajara da Mama ta bari. Jin shiru sun daɗe ba su fito da ita ba yasa su Uncle Yusuf suka shigo ɗakin. Bai yi mamaki ba ganin irin kukan da take rabzawa. Cewa ya su sake ta. Sakinta suka yi duk suka fito daga ɗakin. Cikin tausayin yarinya ya ce, "Siyama, ba na hannunki," saboda ya san kowace yarinya za ta rabu da iyayenta dole za ta yi kuka. Jin muryar uncle ɗin ya sa ta tsagaita kukan tana sauke ajiyar zuciya. A hankali ya kamo hannunta suka fito. Uncle Ahmad yana biye da su a baya. Mama ta biyo su da hijab a jikinta, bayan motar suka saka ta sai mama ta shiga gefenta, su kuma suka shiga gaba. Uncle Yusuf ya tayar da motar suka doshi sabon gidan da aka mallaka musu. Bayan tashin motar su kiran Muhsin ya ƙara shigowa wayar Anta Hajara a karo na ba adadi. Cike da zolaya ta yi picking call ɗin cikin haɗin rai ta ce, "Kai wai ba za ka daina kira na ba? Su uncle ɗinka sun ce ba za su baka ita ba, ka rubuta takardar ta ka kawo mana. Dan yarinya ta ce ita ba ta son ka, ta fasa auren ka, don haka kada ka ƙara kira na." Kit ta katse kiran suna dariya. Gaba ɗaya ji duniya tana juya mai lokacin yana faɗin shi, shi da Faruk da Lamir. Sosai Faruk ya tsorata ganin yana neman sume masu. Wayar shi ya lalubo ya fara kiran Hindatu. Cikin dariya ta daga kiran tana ce, "Gaskiya yaya Muhsin sai a slow." Cikin tsoro ce, "Please dear, tell me, da gaskiya an fasa auren?" Wallahi kin ga ya tsorata, su ma yake ƙoƙarin yi. Tana jin haka ta yi saurin cewa, "Wallahi dear, wasa muke, tun da su Uncle Ahmad suka tafi kaita. Kada ya damu, wallahi da wasa muke." Kasancewar wayar a handsfree take sa Muhsin ya ɗan buɗe idanun shi, jin kanshi ya ɗan saki daga nauyin da ya yi mai. Tunda Siyama ta ji motar ta yi fakin alamun an ƙaraso gidan, ta saka wani sabon kuka. Sai da Uncle Ahmad ya daka mata tsawa kafin ta yi shiru tana maƙale jikin mama. Uncle Yusuf da kanshi ya kama hannunta, su mama na biye da shi a baya, sai da ya shigar da ita har bedroom ya zauna da ita a bakin gado tare da ƙara yi mata ‘yar takaitacciyar nasiha kafin suka fito. Ita dai ita kaɗai aka bari, duk yadda ta rungume mama tana kuka dole ta sake ta saboda tsawar da Uncle Ahmad ya yi mata. Haka ta kwanta saman bed ɗin tana kuka mai tsuma zuciya. Su ko suka shiga mota suka aje mama a ƙofar part ɗinta kafin shi ma Uncle Ahmad ya sauka, kafin shi ma ya wuce gidan shi. Sai Hindatu suna ganin dawowar Uncle Yusuf su ma suka kira mazajensu akan su zo su tafi. Cikin mintuna kaɗan kowa ya koma gidan shi, a lokacin ƙarfe 11 ta kusa. Ai Muhsin yana warewa ya ce Lamir shi ma ya tafi, baya buƙatar rakiyar kowa, shi kaɗai zai tafi. Haka Lamir ya tafi gidansu. Aƙalla ta tsawon rabin awa tana wannan kukan kafin ta ji motsi alamun za a shigo ɗakin. Ita dai bata motsa ba daga kwancen da take har ya shigo ɗakin hannun shi ɗauke da ledoji. To masha Allah masu karatu, mun san dai ledojin nama ne ya shigo da su, za mu yi mashi rakiya da ni da ku. Mu raka shi a ci kaza da mu. Masha Allah, nan za mu dakata, sai ku tare mu cikin shiri na gaba don jin ci gaban wannan da daɗin labari. Kada ku manta da danna mana like. Idan kuma wannan ne farkon zuwan ku tashar nan, to ku danna mana subscribe tare da alaman ƙararrawa domin samun shirye-shiryen mu kai tsaye da zarar mun ɗora. Ni ce taku har kullum Autar Arewa nake cewa mu huta lafiya.